بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Asabar, 3 ga watan Ramadana, hijira 1444, daidai da 25 ga watan March, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'us Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 70, shafi na 290. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Idan ba a manta ba, a jiya Annabi Hudu alayhi salam Mutanen Sa'adawa sun gaya masa kalmomi waɗanda ba su dace da martabarsa ba, sun gaya masa kalmar wauta, sun gaya masa kalmar jahilci da kuma ƙarya. Amma Annabi Hudu alaihi salam bai yi fushi ba kuma bai gaji ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya aiko shi. Shi yasa ake so malami in yana kira zuwa ga Allah, to wautar jama'ar da yake kira ɗin kada ta dame shi, kar ta fusata shi, kar ya fushi ya daina, ko kuma ya fushi ya sauka daga abin da yake gaya musu na janyo hankali zuwa ga Allah, ya koma faɗin wani abu daban. Annabi Hudu alaihi salam ya ci gaba da gaya musu gaskiya, har ta kai yana cewa da su: awajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum waskuru ij ja'alakum khulafa min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta faskuru ala Allahi la'allakum tuflihun. To da Adawa suka ga haka sai suka ce, ka ga Hudu, mun lura kai baka da fahimta, mun ce kai wawa ne baka yadda ba, sannan mun ce maka jahili baka yi fushi ba, sannan mun ce kai maƙaryaci ne amma baka yi shiru ba. To yanzu abin da za a yi, zo zauna gaya mana me manufarka. Annabi Hudu alaihi salam ya ce, ban da wata manufa illa ku kaɗaita Allah ku bauta masa, wannan ita ce manufa ta kurum. Sai suka ce, a ji ita na lina abudallah wahdahu, yanzu Hudu babu abin da ya kawo ka wurinmu sai dan ka kira mu mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu ƙyale gumaka, wa nazara na turku ma kana abu da aba'una, mu ƙyale gumaka waɗanda iyayenmu suke bauta musu shekaru aru aru. To fatina bi mata iduna, ba za a daina bauta musu ɗin ba. Ka zo mana da duk abin da kake mana barazana bihi da shi min al'azabi, na daga azaba. Duk abin da ka ce zai same mu idan ba mu bi ka ba, to ba za a bi ka ba ɗin, abin ya same mu. In kunta minas sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya, fi ƙaulika, a cikin waɗannan maganganu da kake yi. To daga nan sai Annabi Hudu alaihi salam ƙala sai ce, qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Yace ai shikenan ta faru ta ƙare. Da azabar a hannuna take da tuntuni na yi muku, amma azaba a hannun Allah take, kuma gashi kun nema, shi kuma Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in amsa muku. Tunda ku ba rahama kuke so ba, azaba kuke so, to ta faru ta ƙare. Waƙa'a wajaba alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab, ya tabbata wato zunubi shine rijsun, azaba kenan, za ta sauka a kanku daga wurin Ubangijinku, wa ghadabun da kuma fushi. A tujadiluna ni, yanzu ku Adawa kwa zauna ku riƙa yin gaba da ni, kuna musu da jayayya, fi asma'in, a cikin sunan waɗansu gumaka, sammaitumuha antum wa aba'ukum, wanda kuka ambace su, sammaitum biha, kun ambace su da wannan suna, antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku, asnaman ta'budunaha, wato gumaka ne da kuke bauta musu. Ma nazzalallahu biha, Allah tabaraka ta'ala bai saukar da ita ba, ya'ani bi ibadatiha. Ba Allah ba ne ya ce ku bauta waɗannan gumaka, ku ne kuke bauta musu. Allah bai saukar muku min sultanin, na daga wani dalili ba, wato hujjatin wa burhanin, ba ku da hujja, ba ku da dalili a bisa bautar gumaka da ambatansu da sunayen da kuke sa musu. Saboda haka fantaziru, ku zauna ku jira. Fantaziru, ku zauna ku jira al'azaba, azaba, inni ma'akum, cewa ni Hudu ni ma ina tare da ku, minal muntazirina, daga cikin masu sauraron azabar da za ta zo muku. Zalika, wannan ya faru ne bi takzibikum, saboda ƙaryatawarku li gare ni. Fa ursilat alaihimur riha, to daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu da iska, Al'aqim, wadda take bakarariya, wato ma'anan bakarariyar iska mara ruwa, mace bakarariya mara haihuwa, iska bakarariya mara ruwa a cikinta. To sai Allah ya aiko musu da guguwa da iska ta banza, babu ruwa. Fa anjaynahu.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا، دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
وأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. Yan uwa, wannan wa'azi da nasiha da tunatarwa da janyo hankali da Annabi Hudu yake yi wa wato jama'ar Sa'adawa ta ƙunshi waɗansu ɗabi'u guda biyu a ciki, wanda duk wanda ya amfani da ita zai ci ribar rayuwarsa duniya da lahira. A cikin wa'azinsa akwai ɗabi'u guda biyu, duk wanda kaga ya kuɓuta daga sharrin duniya da kuma azabar lahira, to waɗannan ɗabi'u guda biyu ya riƙe. Hakanan kuma duk wanda kaga ya rabauta duniya da lahira, waɗannan ɗabi'u guda biyu ya riƙe. Menene ɗabi'un da yake kiransu a kai? At-tauhid wa taqwa. Shine kawai. Duk jawaban nan da ake abu biyu ne kawai, at-tauhid wa taqwa. Ku kaɗaita Allah, ku ji tsoronsa, ku bauta masa. Wato shine a biyayya ga Allah da kuma manzansa a cikin abin da ya zo da shi na umarni da hani. Tauhidi yana tsarkake zuciyar bawa. Tauhidi yana tsarkake zuciyar bawa daga maguzanci wanda yake bayyane da ɓoyayye, domin maguzanci akwai wanda yake a bayyane, akwai wanda yake a ɓoye. Maguzanci bayyananne shine bautar rana ko wuta ko ruwa ko wata ko tauraro ko dutse ko ƙarfe ko ice. Wannan maguzanci ne bayyananne. Amma maguzanci ɓoyayye shine ka dinga yin abu ba don Allah ba. Wannan ma maguzanci ne amma a ɓoye. To, tsoron Allah yana wanke tauhidi yana wanke zuciya, ya raba ta da shirkun khafiyun da kuma shirkun jaliyun. Dalilin da ya sa aka ba mu shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa ke. Shari'a tana maganin shirkun jaliyun, ɗariƙa tana maganin shirkun khafiyun, haƙiƙa tana maganin shirkun akhfa. Saboda haka tauhidi yana tsarkake zuciyar bawa daga barin shirkun jaliyun da kuma shirkun khafiyun. Shi ko tsoron Allah yana kiyaye wa bawa gaɓoɓinsa daga barin saɓon Allah ciki da waje. Waɗannan ɗabi'u guda biyu, at-tauhid wa taqwa, su ne asalin foundation na ginin ɗariƙun sufaye. To, wa Annabi Hudu alaihi salam, bayan Adawa sun ƙaryata shi, sun ƙi su bi shi, ya ce da su a fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce fa anjaynahu, sai muka kuɓutar da shi, wallazina ma'ahu, da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, minal mu'minina, daga cikin muminai. Allah tabaraka ta'ala ya kuɓutar da su ba da ilimin su ba, ba da aikin su ba, bal bi rahmatin minna. Ba mu kuɓutar da su da aiki ko ilimi ba, a mun kuɓutar da su ne da rahama daga wurinmu. Waƙaɗana, muka yanke dabiran lazina kazzabu bi ayatina, tushen jijiyoyin bishiyar waɗannan da suka ƙaryata da ayoyinmu.
Ista'salnahum, muka tumbike tumbansu, wa ma kanu muminina, ba su kasance masu yin imani ba. Wa ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تاكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فياخذكم عذاب أليم.
Wa ila samuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya fazaruha ta'kul fi ardillah ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. A mun ƙare magana akan Annabi Hudu alaihi salam da al'ummar Sa'adawa. Yanzu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya mana kissar wato Annabi Salihu alaihi salam da shi da al'ummarsa ko kuma jama'arsa, su ne Samudawa. Waɗannan babu masu girmansu a cikin mutane, Adawa da Samudawa babu manyan mutane masu girma kamar su. Su Samudawa wata ƙabila ce daga cikin ƙabilun Larabawa, domin shi ma Annabi Salihu Balarabe ne alaihissalam. Ƙabilarsu ƙabila ce shahararriya. Mutanen ƙabilar nasabarsu tana tikewa ne zuwa ga kakansu Samudu ɗan Ja'iru ɗan Iramu ɗan Samu ɗan Annabi Nuhu alaihissalam. Allah ta'ala ya aiko musu da annabi a cikinsu, sunansa Salihu alaihissalam. Dan dama a jiya mun faɗi cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma arsalna min rasuli nilla bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba mu taɓa aiko da wani manzo ba ga wata jama'a sai da yaren wannan jama'ar domin ya musu bayani gwari-gwari, dalla-dalla, domin su fahimta. Idan cikin Hausawa ne, to sai zama annabin Bahaushe ne. In Yarabawa ne, to annabin Bayarabe ne. Idan Banufe ne, to annabin Banufe ne. Idan Bagware, idan Gwarawa ne, annabin Bagware ne. Hakanan in Katafawa ne, hakanan Turawa, hakanan Yahudawa. Daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsarin ya canza. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. To shi Annabi Salihu alayhi salam shine annabin da aka aikawa kabilar Samudawa. Shine zaka ji Ubangiji yana cewa wa ila samuda akhahum saliha, wa ila samuda akhahum saliha. Salihu suna ne na Larabawa, yana magana ne da yaren Larabci, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Zarril Gifari, Allah ya ƙara mar yadda. Annabi alaihi salatu wassalam yana magana akan annabawa, sai ya zo bakin wata gaba. Da ya zo wannan gaba sai ya ce minhum arba'atun min al-arabi, Hudun wa Salihun wa Shu'aibun wa nabiyika ya Aba Zarrin. Daga cikin annabawa akwai guda huɗu waɗanda suke Larabawa ne. Annabawa 124,000, amma gaba ɗaya Larabawa mutum huɗu ne a ciki. Annabawa Larabawa mutum huɗu ne kawai. Na farko shine Annabi Hudu alaihi salam, na biyu Annabi Salihu alaihi salam, na uku Annabi Shu'aibu alaihi salam, na huɗu shine shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama. Shi yasa ya ce wa nabiyika ya Abazar, da kuma annabinka ya kai Abazar Gifari. To nasabar Annabi Salihu alaihi salam, wato daga babansa, ana kiran babansa Ubaidu ɗan Masihu ɗan Ubaidu ɗan Hajiru ɗan Samudu ɗan Abiru ɗan Iramu ɗan Samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salam.
Shi Salihu wato mutum ne kyakkyawa, yana daga cikin mafi kyawun jama'a a cikin ƙabilarsu. Sannan mutum ne mai ladabi, mutum ne mai kunya, mutum ne mai kamun kai, mutumin kirki, ga tsoron Allah, ga istiƙama. Kuma wannan su kansu jama'ar dangin nashi su suka ba da shaida akan haka, sun tabbatar cewa shi Salihu mutumin kirki ne. Saboda haka ba su taɓa kama shi da wani aibi ko ƙwaya ɗaya ba. Aibinsa kawai, me yasa ya ce a daina bautawa gumaka a bautawa Allah? Wannan shine kawai laifin shi. Amma in ba don wannan ba, to bai da laifi ko ɗaya a wurinsu. Shi yasa zaka ji suna cewa wai qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla haza atanhana anna abuda ma kana ma ya abudu aba'una. Suka ce ya kai Salihu, hakika ka kasance a cikinmu abin ƙaunarmu, kuma ka zamanto shugaba a cikinmu gabanin wannan abu da ya faru daga gare ka. Yanzu sai ka hana mu mu bauta abin da iyayenmu suke bautawa na gumaka shekaru aru-aru. Wannan shine kawai laifinsa. Garin da Annabi Salihu ya zauna alaihi salam ana kiransa Fajjin Naƙa. Sunan garin kenan Fajjin Naƙa. Waɗansu kuma suna kiran garin Mada'inu Salihin, Mada'inu Salih. Wato garin yana kudu maso gabas a ƙasar Urdun, kudu maso gabas a ƙasar Urdun. Ana kiran wannan gari a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madinatul Rahba. Sunan garin kenan Madinatul Rahba, haka ake kiran wannan gari na Annabi Salihu alaihi salam. Hakika wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce garin da zai je yaƙin Tabuka, da shi da sahabbansa suna tafe, sai aka zo garin Annabi Salihu, sai suka ga rijiyoyi, tsofaffin rijiyoyi. Sai aka ce to a tsaya a sha ruwa, a ba dawakai, kuma a yi alula. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ban yadda ba, kar wanda ya ɗibi ruwan wannan rijiya ya sha. Aka ce ya Rasulullahi, ya zaka ce kar a sha, kar a yi alula? Sai ce inna hal bi'rul lati kanat tashrabu minha naqatu salihin. Wannan rijiya da kuka gani ita ce rijiyar da taguwar Annabi Salihu take shan ruwa a ciki. Shi Annabi Salihu ɗan manyan mutane, domin baban shi shine shugaban masu bautar gunkin Wuddu, shi yasa ake ɗaga mai ƙafa. Ya fito daga babban gida, gashi yana sukan gumaka, ga baban shi kuma shine shugabar bautar gunki. To shi yasa ba dama a taɓa shi, sai dai a ɗan yi kuskus a wuce. Inda ɗan wani gida ne to sai ma a dake shi, kamar Annabi Nuhu, kaga shi dukansa ake. To amma Annabi Salihu shi babansa Ubaidu yana daga cikin shugabannin bautar gunkin Wuddu. An san Wuddu ko? Shine gumakan da ake bauta tun zamanin Annabi a Nuhu. Ubangiji yana gaya mana wa makaru makaran kubbara wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wa la suwa'a wa la yagusa wa ya'uqa wa nasara wa qad adallu kasira wa qad adallu kasira wa la tazid zalimina illa dalala. To wannan a Wuddu din Annabi Salihu ya taso ya ga shine gunkin kabilarsu, domin waɗancan gumakan guda huɗu an raba shi ƙabilu-ƙabilu. Don Annabi Nuhu shine Adamu Sani, shi a zamaninsa wato gumakan ake bautawa gaba ɗaya. To amma bayan wafatin Annabi Nuhu, to sai aka raba gumakan, waccan ƙabila ta ɗauki Wuddu, waccan ta ɗauki Suwa'u, wannan ta ɗauki Ya'uku, waccan ƙabila ta ɗauki Nasru. To su ƙabilar Annabi Salihu alaihi salam, wato Samudawa, su suka ɗauki Wuddu, kuma mahaifinsa Ubaidu shine shugaban bautar gunkin Wuddu. To wannan shi ya janyo sai a ce oh Allah wadaran naka ya lalace, ka gan shi ɗan babban gida, gashi ɗan babban gida amma ya ji ta hanya daban, yana zagin ubangijin baban shi. To Annabi Salihu da ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai koma bayan gari sai ya masallaci.
Idan gari ya waye sai ya zo cikin gari ya dinga wa'azi, idan dare ya yi sai ya koma masallacinsa, ana kiran masallacin Masjidu Salihin, a can yake kwana. Sai gari ya yi, sai gari ya waye sai ya dawo cikin gari. Annabi Salihu alaihi salam ya zauna cikin ƙabilarsa Samudawa shekaru da dama, yana kiransu zuwa ga ibadar Allah. Lokacin da Allah ta'ala ya halakar da su da zunubansu saboda maguzancinsu da tsafinsu, to sai ya koma ƙasar Sham, sai ya zauna a Falasɗin. A nan Annabi Salihu ya zauna. To daga nan sai ya hijira, sai ya koma Makka. A nan ya zauna yana ta bauta wa Allah, a nan ya rasu, a nan aka binne shi. Kabarinsa yana tsakanin Makamu Ibrahim da Rukunul Yamani da rijiyar Zamzam. Annabi Salihu alayhi salam. Wato malaman tarihi suna cewa an halakar da ƙabilar Annabi Salihu, wato Samudawa, kafin haihuwar Annabi Isa da shekara 1900. Annabi Salihu ya rasu da shekara 1900 aka haifa Annabi Isa alayhi salam. Saboda haka Annabi Salihu ya rayu shekara a 2000, a wani ƙauli kuma shekara 1900 ya yi. Malaman tarihi sun ce tsakanin Adawa da Samudawa shekaru 500 ne, kamar shekarun tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam. Su Samudawa su ne halifofin Adawa, kamar yadda Alkur'ani ke gaya mana. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi, wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin. Shine wato kishiyar faɗin Annabi Hudu ga jama'arsa da yake ce musu wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya halifantar da mutanen Annabi Nuhu alayhi salam a cikin ƙasar duniya bayan Annabi Adamu alayhi salam. Annabi Nuhu shine khalifatu sani, saboda su Annabi Shisu, Annabi Idris duka suna ƙarƙashin Annabi Adamu ne, shi yasa su ba a ambatansu. Halifancinsu yana ƙarƙashin halifancin Annabi Adamu ne. Duk matsayinka idan aka samu khalifa babba a zamaninka, to khalifancinka zai shige cikin nashi. Ba ina maganan irin halifancin da ake rubuta a bayar ba, wannan daban, shi kuma shi ma yana da martabarsa daban. A halifanci na Allah wanda waliyai suka yi ittifaki cewa wani a yau shi ke ba mu madadi. To irin wannan halifancin, ko da kana da wani abu na sirrin walittaka, to wanda yake da khilafatul uzma shine mai gidanka. To Annabi Nuhu a zamaninsa shine khalifan Allah, ya gada daga babansa Adamu, wanda Allah ke gaya masa inni ja'ilun fil ardi khalifa. To bayan nan kuma duk mutane baki ɗaya halifofin Allah ne. Saboda me? Hausa sun ce wai kyan ɗa ya gaji ubansa. To shine Allah ke gaya mana huwallazi ja'alakum khala'ifa fil ardi faman kafara fa alaihi kufruhu. Allah shine wanda ya sanya ku ku zama mamaya a bayan ƙasa, wato halifofi. Wanda ya butulce, butulcinsa yana gare shi. Amma kowa ka gani in dai mutum ne, to halifan Allah ne. To lokacin da Annabi Salihu alaihi salam ya zo da saƙon Allah, sai Samuda suka ce mu ba mu yadda ba, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai Salihu. Salihu, ka ji tsoron Allah ba, ka ji tsoron Allah. Yanzu Allah ya rasa wanda, ga babanka, babanka shine shugaban masu bautar gunki, amma ka zo ka ce Allah ya aiko ka. Yi ta rantsuwa yana musu jawabi. Suka ce to kaga, menene dalili da zai sa mu tabbatar cewa kai manzo ne daga Allah, Allah ne ya aiko ka? Ka gaya mana, domin ba za mu yi imani da kai haka kawai babu sharaɗi ba. Sai ya ce to ku zaɓi me kuke so. Sai suka ce kaga akwai wani tudu a can bayan gari mai kama da dutse, shi muke so ya yi naƙuda ya haihu. Kaji fa wai dutse, wai so suke dutse ya yi naƙuda ya haihu. In ya tashi haihuwa ya haifi taguwa, taguwar kuma ta zo da ɗa, ta zo da ciki, cikin kuma ɗan wata 10. Da ta fito duniya ita ma ta haihu. Dutse Ya yi naƙuda, ya haifi taguwa, taguwar kuma da an haife ta ita kuma ta zo da ciki, da ta zo ita ma ta haihu. Wai abin da suke so ke. Suka ce su ba za su yi imani ba sai an nuna musu wannan. Suka yi ta jayayya, kuma bayan Annabi Salihu alaihi salam ya nuna musu, sai suka butulce, suka kafirce, suka yi jayayya da shi, suka yi girman kai. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce fa akhazatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Sai aka yi musu tsawa da girgizar ƙasa, Allah tabaraka ta'ala ya halakar da su baki ɗaya, suka mutu a durƙushe, kowa akan gwiwarsa. Wannan azaba ta mutanen Annabi Salihu, Allah ta'ala ya ambace ta da sunaye daban-daban a cikin surori na Alkur'ani. A cikin Suratul Araf sai ya ambace ta da arrajifatu. Sannan a cikin Suratul Hudin sai ya ambace ta as-saihatu. Shine ce wa akhazal lazina zalamus saiha. Sannan a cikin Suratul Fussilat sai ya ambace ta da as-sa'iqatu. As-sa'iqatu. Fa akhazatuhum sa'iqatul azabil huni. Sannan a cikin Suratul Haqqa sai ambace ta ad-dagiyatu, ad-dagiyatu. Fa amma samudu fa uliku bi dagiya. To wannan shine kissar Annabi Salihu a taƙaice. A Allah tabaraka ta'ala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce da shi wa arsalna ila samuda akhahum saliha. To bayan Adawa, Annabi Hudu ya wuce, sai muka aika wa Samudawa ɗan uwansu Salihu. Kowace ƙabila Allah yana aiko musu da ɗan uwansu ne mai jin yarensu, wanda zai iya musu bayani gwari-gwari su gane cewa Allah ɗaya ne. To shine ya ce wa ila samuda akhahum saliha, sai muka aika wa ƙabilar Samudawa ɗan uwansu Salihu ɗan Ubaidin. Ƙala, da ya zo sai ya ce ya ƙaumi, ya ku jama'a ta Samudawa, ibudullah, ku bauta wa Allah shi kadai, malakum min ilahin gairuhu, ku sani ba ku da wani ubangiji ba shi ba. Wuddu ba ubangijinku ba ne, Wuddu gunki ne, mutane ne irin ku suka sassaƙa shi, saboda haka bai kamata ku bauta masa ba. Inda zai yi wani bawa ya bauta ma wani bawa, to da ɗan adam ne ya kamata ice ya bauta masa. Da ya halatta wani bawa ya bauta ma wani bawa, to da ɗan adam ne ya halatta, wato ruwa ko wuta ko tauraro ko rana su bauta masa. Amma ba ɗan adam ya bauta wa rana ba, ba ɗan adam ya bauta wa dutse ba, ba ɗan adam ya bauta wa ice ba. In ɗan adam ya yi haka ya butulce. Allah ya gaya masa wa laqad karramna bani adama, amma ya butulce wa Allah. Sai Annabi Salihu ya ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika hujja ta zo muku daga wurin Ubangijinku, wato mu'jiza mai gajiyarwa. Idan kuna so ku tabbatar cewa ni annabi ne, to ku sani na zo muku da mu'jiza wadda take gajiyarwa, wanda duk wanda ba irina ba ba zai iya zuwa da ita ba. Min rabbikum, na zo muku da ita ne daga wurin Ubangijinku, ala sidiki, a bisa ku yadda da gaskiyata cewa ni manzo ne daga Allah. Wa dalla ala sidiki jami'ul lazi qultu. Hazihi naqatullahi, tunda kun nemi cewa kuna so dutse yayi naƙuda ya haifi taguwa, taguwar kuma ta zo da ciki, ita ma ta haihu, to shikenan Allah ya yi, ya yadda zan yi muku. Hazihi naqatullahi, ga taguwa nan, wannan taguwa taguwar Allah ce, ba taguwar Salihu ba ce. Lakum, ga ta nan Allah ya baku, ayatan, ta zama aya a gare ku. Qalu, sai suka ce lahu da Annabi Salihu, innahum la yu'minuna bihi. Wato asalin yadda abin ya faru, da Annabi Salihu ya zo yana gaya musu cewa Allah ɗaya ne, gunki ba Allah ba ne, ku bauta masa shi kaɗai, ku kaɗaita shi. Sai suka ce da shi la nu'minu bika, ba za mu taɓa yin imani da kai ba, hatta ta tamakhada tilkal hadabati, har sai idan wannan tudun ƙasa ta yi naƙuda irin naƙudar da mata suke in za su haihu. Wata lidu naƙatan, ta haifi taguwa, murdi'atan, Ita ma taguwar ta zamanto mai shayarwa. Fatamakhadatil hadabatu, sai wannan dutse, wato wannan tudu na ƙasa, sai yayi naƙuda. Wahum yanzuruna, suna kallon dutse yana naƙuda zai haihu. Hatta na fasat, har sai da ta kai dutsen ya haihu. Kamata na fasan nisa'u, kamar yadda mata suke yin naƙuda in za su haihu. Ta haifi naƙatan ushara'u, wato taguwa mai ciki ɗan wata 10. Kharajat wa kharaja fasilaha ma'aha, sai ga taguwa ta fito, tana fitowa ɗanta kuma sai ya fito daga jikinta ita ma. Kaga mu'jiza mai ƙarfi ko? Qala lahum, sai Annabi Salihu ya ce da su, hazihi naqatullahi ayatan lakum, wannan taguwar Allah ce ya ba ku ta zamanto aya gare ku. Fazaruha, ku rabu da ita, ta akul fi ardillahi, ta riƙa cin abinci a cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kada ku yadda ku shafe ta da wani mummunan abu, ya'ani bi akrin, kar ku soke ta ku ce za ku ci namanta. Wannan ba irin taguwar ku bace ta mutane, wannan ta Allah ce. Cin ta bala'i ne, cin namanta bala'i ne. Kar ku yadda ku soke ta ku ce za ku ci namanta. Fazaruha ta kulfi ardillah wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun alim. Idan kuka yi haka to azabar Allah mai raɗaɗi za ta riƙe ku, za ta kama ku. Wazkuru.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنهتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. To daga nan Annabi Salihu alayhi salam ya ce wa mutanensa, ga taguwa nan, wannan taguwa ta Allah ce ba tawo ce, fazaruha ta kulfi ardillahi, ku ƙyale ta ta riƙa cin abinci a cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kar ku yadda ku shafe ta da wani mummunan abu, wato kar ku soke ta, fa ya'khudhukum azabun alim, sai azabar Allah mai raɗaɗi ta kama ku. Wazkuru, ya ku samudawa, ku tuna, iz ja'alakum khulafa'a, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya sanya ku ku zamanto mamaya fil ardi a cikin ƙasa, wato halifofi, min ba'di adin, bayan wucewar adawa, al'ummar annabi Hudu. Wa bawwa'akum, Allah tabaraka ta'ala ya zaunar da ku, shine askanakum, Allah tabaraka ta'ala ya zaunar da ku fil ardi a cikin duniya, tattakizuna a cikin ƙasa, tattakizuna wato kuna riƙa, min suhuliha, daga tattausar ƙasar duniya, usuran kuna gine-gine. Allah ya ba ku dama ku kwaɓa ƙasa ku yi gini, taskununa ha, ku riƙa zama a ciki, fisaifi a lokacin zafi, wa tanhitunal jibala, sannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba ku dama wato kuna fafake cikin duwatsu, kuna fafake cikin duwatsu buyutan, domin ku yi gini, ku yi ɗaki, ku dinga kwana a ciki. Dama a jiya mun faɗi cewa idan adawa lokacin sanyi sai su fafake cikin dutse, sai su shiga da iyalansu, sai su riƙa yin bacci a ciki. Amma lokacin zafi to sai su farfasa duwatsu manya, sai su kewaye garin kamar ganuwa, sai kawai a dinga kwana a ciki da mata da yara, wai saboda iska. Saboda manyan mutane ne Allah ya ba su ƙarfi, fasa dutse a wurinsu bai da wahala. To shine Annabi Salihu alaihi salam yake gaya musu, ku tuna da ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya yi muku. Ya yi muku ni'ima wato kun zamanto khalifofinsa a bayan ƙasa, kuna Ɗiban ƙasa mai taushi ku kwaɓa ta ku yi gini a lokacin sanyi ko kuma a lokacin zafi. Amma a lokacin zafi Allah tabaraka ta'ala yana ba ku iko ku fafake cikin duwatsu ku shiga ku riƙa kwana a ciki. Faskuru ala Allahi, ya ku samudawa, ku riƙa tuna ni'imomin Allah da ya yi muku. Wala ta'asaw fil ardi, kada ku tafi a cikin ƙasa mufsidina, kuna masu ɓanna. Qala al mala'u.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. To, a Annabi Salihu alayhi salam bayan ya gaya musu wannan, to a kowace ƙasa, a kowane gari, idan Allah tabaraka ta'ala ya turo annabi ko ya tada wani wali, da talakawa da gajiyayyu da marayu da miskinai da mata da yara, da sun gan shi za su ji a zuciyarsu wannan mutum ne na musamman daga Allah. Saboda rauninsu su ba su da wani abu na hassada a zuciyarsu, amma manyan gari su ba za su yadda ba. Saboda haka su ne za su lalata kwakwalwar yara da mata da gajiyayyu da marayu da talakawa da sauran miskinai. Su ne za su riƙa ziga su, waɗansu ma har a dinga ba su kuɗi. Ku je ku jefe shi, ku je ku zage shi, ku je ku ce kaza, ku je ku ce kaza. Yau da gobe har talakawa ma sai su saba. Amma duk wani annabi idan talaka ya gan shi, tun kafin ya magana ma zuciyar talakan za ta nuna masa wannan wani mutum ne na musamman daga Allah. Abin da ya sa manya ba sa yadda, saboda gani suke in sun yadda sun bi, to sun dawo ƙasan wannan annabi ko kuma ƙasan wannan wali. Saboda haka ba za su yadda ba, sai su riƙa kunna masa wuta. To da Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Salihu ya gaya musu wannan, qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi, sai shugabanni 'yan majalisu, su ne almala'u, masu cika wuri da kwarjini, manyan gari, allazina istakbaru, waɗannan da suka yi wa Allah girman kai, min qaumihi, daga jama'ar Annabi Salihu, wato Samudawa, takabbaru anil imani, suka yi imani daga barin yin imani bihi da Annabi Salihu. Sai ya zamanto suna faɗa suna cewa lillazina studifu, suna gaya waɗanda suke da rauni. Wato rauni a nan ba shekaru ba ne kawai, ba makanta ake nufi ba, ba kuturta ba, ba gurguntaka ba, ba kuma rashin kuɗi ba ne kawai. Rauni jahilci yana kawo shi, rauni ƙasƙancin gida yana kawo shi, rauni a wato gajiyawa yana kawo shi. Za ka ga ɗan mai kuɗi ko ɗan wani shugaba, za ka gan shi siriri ramamme, bai da kuzari, amma sai ya ɗaga hannu sai ya samu ɗan talakawa ƙato majiyin ƙarfi ya kwaɗa mai mari kuma ya kasa rama. Kana ga rauni ne? A ba rauni ba ne na jiki, rauni ne na moni. Ba su wala in ya rama ya sa abin da zai faru, shi ne kawai. Amma ba ya rauni, in faɗa za a yi sai ya kashe shi, in faɗa za a yi sai ya kashe shi. To amma saboda shi iyayensa ba kowa ba ne, shi bai da kuɗi, iyayensa ma ba su da shi, sannan bai da mulki, iyayensa ba su da shi, shi kuma wannan ga kuɗi ga mulki. Saboda haka komin ƙanƙantar shekarunsa, komin rashin kuzarin jikinsa, in ya kwaɗa wa ƙato talaka mari, wallahi ba dama ya rama. In ma yi nufin rama, abokan za su ce kai kar ka ja mana bala'i ba, duk aka mamu wallahi.
Dole a ƙyale. To irin wannan ne manyan gari masu kuɗi da shugabanni da sarakuna da attajirai, su ake kira almala'u allazi nastakbaru, waɗanda suka yi girman kai, min qaumihi, daga jama'ar Annabi Salihu, takabbaru anil imani bihi, sun yi girman kai daga barin yin imani da shi. Sai suke gayawa allazi nastudifu, waɗanda suke da rauni, liman amana minhum, daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu a cikin Samudawa, min qaumihi, daga jama'arsa, sai suke ce musu: a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbihi? Sai ka ga mai kuɗi ba ko sarki sai ya sa a tara talakawa, in suka zo sai a ba su abinci, in suka ci suka koshi, dama suna jin yunwa, sai a ce: wai kun san abin da ya sa muka kira ku? A ba mu sani ba. Ku yanzu saboda Allah, Salihun nan ku kuna ganin shi har wani mutum ne wanda Allah zai aiko? Ko kuna gani yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai Salihu? Ga alajuwa ne, ga alajuwa ne, ga yallaɓai ma a zaune. Sai talaka su ce: gaskiya fa, gaskiya. To in wasu ba su yadda ba, waɗansu za su yadda, saboda sun ci abinci, an cika musu kuɗi, an cika musu aljihu da kuɗi, sannan an wawaitar da hankalinsu. Irin wannan ne idan mutum kana so ka gane mutum wawa mara tunani, irin su ne ake ba su taliya da kuɗi a ce su zaɓuwa ne. Irin wannan ne ko da annabi ne ya zo ka yi imani da shi, inda za a baka taliya da kuɗi, wallahi za ka juya ka wuce can. Saboda haka ka zama mai ‘yancin kanka, kar ka bari mutane su dinga wasa da kai. Ga ra'ayinka, wani ya zo ya ce maka wai ka manta wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Saboda haka idan ka san cewa ga mutumin kirki adali mai tausayi, zaka zaɓe shi, kar ka bari waɗansu su zo su baka taliya da kuɗi. Ka ce na gode, Allah ya saka da alheri, amma wani zan zaɓa. Ka ci gaba da jan carbinka kawai. Amma karka, in ka ga mutum bai da tunani, bai da ra'ayi, to wallahi ka ji tsoron shi. Wannan mutumin ko a gaban wali yake zai gudu ya bashi, ko a gaban annabi yake wallahi zai iya guduwa ya bashi, saboda kwaɗayin duniya da kuma rashin ra'ayin kanshi. Shi yasa kullum muke cewa ai karatu, ai sana'a. In kana karatu kana sana'a, zaka zama bawa ɗa mai yanci, kana da ra'ayin kanka. Waɗansu ba za su kira ka su baka kuɗi su ce ga abin da za ka yi. Allah ya taimake mu. To sai manyan mutane a cikin ƙabilar Samudawa sai suna kiran ƙanana, masu kuɗi suna kiran talakawa, sarakuna suna kiran bayi daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu alaihi salam, suna ce musu: a ta'lamuna anna salihan mursal min rabbihi? Ku yanzu kuna da yaƙini cewa wannan mutumin Salihu manzo ne daga wurin ubangijinsa, ilaikum, zuwa gare ku, haƙƙan rasulu? Ku yanzu inda za a sa ku rantse, za ku rantse manzo ne? Sai kaga talakawa sun shiru, sai ka ji ana kuma fa, wallahi kuma fa, ai da na gan shi mutum ne mai yawan sallah. Au, dan kai kun ga yana sallah, kun san abin da yake ne in ba kwana? Haka masu kuɗi suke da mutanen duniya, sun san yadda za su soka magana ta shiga cikin zuciyar ammi wanda ke bai da ra'ayin kanshi, kuma ya gamsu ya yadda. To da suka faɗi wannan, sai su mutanen Annabi Salihu talakawan nan sai suka ce: na'am, ƙwarai kuwa mun sani, mun tabbata cewa shi manzo ne. Inna bima ursila bihi muminuna, kuma ma mu mun yi imani da abin da ya zo mana da shi daga Allah. Saboda haka mu mun yadda, ba za mu juya masa baya ba. Qala allazina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. To waɗannan sarakuna, attajirai, 'yan majalisu, shugabannin gari, mahandama, masu cin nasu su ci na wani, da suka tara talakawa suka ce musu: Annabi Salihun nan fa ku tsaya ku lura, kuna da yaƙini kun tabbata cewa shi manzo ne daga Allah? Talaka suka ce: a mun yadda, inna bima ursila bihi mu'minuna, wallahi mu mun imani da abin da aka aiko shi da shi. Qala allazina istakbaru, sai waɗannan sarakuna, shugabanni masu girma na Samudawa waɗanda suka yi wa Allah girman kai, sai suka ce: inna, kun ga mu kuwa masu kuɗi, sarakuna, Shugabanni, kafiruna billazi amantum bihi, mu mun kafirce da abin da kuka yi imani da shi. Saboda haka ku je ku bi shi ya baku abinci, dama ba mu muke ciyar da ku ba, to ku je ku bi Salihu, shikenan, ku je ku bi Salihu, eh, ku je ku ci wahayi. To idan mutum ya ji wannan, ƙarshe sai gwiwarsa sai ta yi sanyi, saboda idan ya kuskure ya bi Salihu fa ba girki, sai dai zikiri, sai dai a yi ta zikiri, ana ambatan Allah, ana sallah. To amma yalla bai ko akwai harka a wurin shi. To irin wannan ne sai suka ce to shikenan, tunda ku kun yi imani, inna billazi amantum bihi kafiruna, mu mun kafircewa abin da shi Salihun nan ya zo da shi. Wa kanatin naqatu laha yawmun fil ma'i, to wannan taguwa wadda dutse ya naƙuda ya haife ta, ita ma ta zo da ɗa ta haife shi. Sai Annabi Salihu ya ce to ku sani akwai ranar shan ruwanta, ranar da za ta sha ruwa ba za ku sha ba, ranar da ku za ku sha ita kuma ba za ta sha ba. Shine wa kanatin naqatu laha yawmun fil ma'i, wato wannan taguwa an ware mata rana na shan ruwa, walahum yawmun, su ma samudawa mutanen gari an ware musu rana, suna da rijiya babba. To akwai ranar da ba wanda zai ɗibi ruwa, tun safe taguwar za ta zo, za ta yi ta shan ruwa, ba za ta tashi ba sai ta shanye ruwan. Amma kuma cikin ikon Allah, kamun gari ya waye, ranar da su za su ɗibi nasu, sai rijiyar ta cika. Amma wani adalci na Allah, idan ta zo ta sha ruwan sai ta fita, in ta yi miƙa sai ta tsaya a bakin gari, kowa ya zo da salka da tulu da masaki da ƙoƙo da ƙwarya, ya ɗiba iya ɗiba nono wato madara, ya ɗiba ya kai gida ya sha da shi da iyali. Mutane ne mun gaya muku cewa tsawonsu, dogon cikinsu tsawonsa kamu 100 ne, matsakaici tsawonsa kamu 60, wada shi ne tsawonsa kamu 30. Mu kuma mu yanzu mutanenmu nan dogo a cikinmu shi ne kamu 3. An gane ko? Amma idan ya wuce dogo ya zama zoren yunwa, to wannan kamu 5 ne. A gane ko? To a cikinmu dogo zoren yunwa mai tsawo kamu 5 zai wuce ta tsakiyar kafar wada a cikinsu a guje, bai duka ba. Wada, idan wada ya tsaya, ba san mude wada in ya tsaya dogo a cikinmu zoren yunwa zai wuce a guje ta tsakiyar kafarsa ba tare da ya duka ba, kuma ya sake dawa ba tare da ya duka ba. To amma kai mamaki, ga taguwa kuma tana shayar da garin duka. Wannan wace irin taguwa ce? Kaga in dai ba dan Allah ya riga ya rubuta tun farko haula ilal jannati wala ubali wa haula ilal nari wala ubali ba, da kawai ya isa imani. To amma jahannama tana ta hamma, shi kuma Allah ya yi alkawari sai ya cika ta da waɗansu mutane, shi yasa ba su yi imani ba. To idan samuda sun ɗibi ruwa sun sha, ranar shan ruwansu taguwa ba za ta sha ba, to ranar shan ruwan taguwa ita ma su ma mutane ba za su sha ba. Famallu, sai suka kosa, suka ce wallahi su ba su yadda ba. Min zalika, haka kawai a ce wai dabba, wai ranar da dabba za ta sha ruwa, wai 'yan adam ba za su sha ba, wallahi ba a isa ba. Gashi kuma tana ba su nono fa, saboda lalata. Idza kana yawmiha taqifu ala ra'sil bi'ri, idan ranar shan ruwan ta yayi tana zuwa sai ta tsaya a bakin gefen rijiya, fata sharabu, sai ta sha ruwa jami'a mafiya, sai ta shanye duk ruwan da yake cikin rijiya, hatta lam yabqa fiha qatratun, har sai ya zama ba ɗigo ɗaya na ruwa a cikin wannan rijiya. Summa taqifu, sannan ta je bayan gari ta tsaya, fa yahlibuna kullahum ma yakfihi, sai kowa ya zo da salka ko ƙoƙo ko tulu ko ƙwarya ko masaki, ya ɗiba iya ɗiba, ba iyaka, ba a yi mutane iyaka, kowa ya zo da abin da zai iya. Taguwar Allah ce, ba taguwar Salihu ba. Duk girman abin da ka zo da shi, wannan taguwa za ta cika maka shi da nono. Wai za ja a yawmuhum, amma idan ranar shan ruwansu ya yi, waradul abara, su kuma sai su zo bakin rijiyoyi, Wa baqiyat hiya, ita kuma sai ta tsaya a gefe, ba za ta sha ruwa ba. Falamma ɗala bihimu zamanu, lokacin da zamani ya tsawo ana haka, mallumin zalika, sai suka gaji, suka ƙosa daga wannan. Fa'aqarun naqata.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Fa'aqarun naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. To, wato a garin akwai wata hajiya. Ita wannan hajiya irin matan nan ne masu kuɗi, tana da dabbobi da yawa, don dabbobin ma karnuka suke gadinsu, suke kiwonsu. To sai ya zamanto tana jin haushin Annabi Salihu alaihissalam. Wannan wani irin mutum ne, ya zo ya ce Allah ya aiko shi, ba mu yadda ba, yanzu gashi ya zo ya kawo mana wata lalatacciyar taguwa, in za ta sha ruwa dabbobinmu ba sa sha. To sai abin yana damunta. To kuma a garin akwai wani ɗan daba, ana kiransa Ƙudaru, lalatacce ne, shege ne, ɗan zina. Shi kuma yana son wannan matar, kullum sai ya je ya mata magiya, ta ƙi yadda da shi. To lokacin da aka sa doka cewa ranar da taguwa za ta sha ruwa mutane ba za su sha ba, ita kuma tana jin haushi, dabbobinta bai kamata a yi musu iyaka ba a ce sai rana kaza za su sha ruwa. Kawai da Kudaru ya zo sai ta ce masa, na yadda amma da sharaɗi. Menene sharaɗi? Sai ka je ka soke wannan taguwar da Salihu ya zo mana da ita. To shine ya yadda ya je ya soke taguwar, amma lokaci ya yi, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.